Saura kwana 2 ya rage a gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Nijar da ma ƙasar Najeriya. A yanzu dai shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wata sanarwa wacce take nuni akan ya kamata duk ƙasar da ta yi alkawarin za ta taimaki ƙasar Nijar da ta yi maza maza ta ɗebe kayan yaƙinta da sojojinta, domin kuwa idan ECOWAS ta tashi shiga Nijar kan mai uwa da wabi za ta yi. Inda shugaban ƙasar Najeriya ɗin Mr. Bola Ahmed Tinubu ya wannan sanarwa a jiya a lokacin da ake zaman tattaunawa. A jiya dai an yi wata tattaunawa a garin Abuja wacce take nuni akan ƙasar Najeriya ta riga ta nemi tallafin ƙasar Faransa har ma da manya-manyan ƙasashen duniya domin su kawo mata tallafi na sojoji haɗe da kayan yaƙi domin ganin sun yaƙi ƙasar Nijar. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin jigon rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. To mai sauraro, ga dai cikakken rahoton kamar yadda muka ɗauko muku. Shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya nemi tallafin manya-manyan ƙasashen da ke duniya kamar irin su Faransa har ma da China zuwa su Amerika da Indiya da su kawo mai tallafin kayan yaƙi haɗe da sojoji wajen ganin sun farmaki ƙasar Nijar da ma manyan ƙasashen da suka yi alkawarin za su taimaka mata. Tun bayan sanda wannan rahoto ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, ƙasar Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke ƙasar Nijar, sannan kuma ta kwashe 'yan ƙasarta da ke Nijar ɗin. Shugaban sojojin Nijar Janar Tiyani ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da cewa in Allah yadda babu ƙasar da za ta taimake ta, domin kuwa shi dai ya tabbata in dai ba wata ƙasar ce ta taimaki Najeriya ba, dole ne to sai ya cinye su da yaƙi. Wannan ita ce sanarwar da Janar Tiyani ya yi jiya a lokacin da ake tattaunawa. Masauraro, rahoton namu ne ba zai tsayi ba, domin kuwa a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ba ku damar ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 News.